Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 5, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halima ke karanto muku. Tun a hanya ta buɗe wannan take away ɗin, ta ga jollof rice ce da rabin kaza. Ga lemo, ga ruwan roba. A hanya ta buɗe ta fara ci, a haka har ta tari napep wanda zai komar da ita ƙauye. Tana cikin napep ɗin tana ci, ta shanye ruwan da lemo, ta jefar da tarkacen. Tana bawa mai napep labarin yayi kyakkyawa har ya sauke ta a gida. Tunda daga masaukinsa kusan kullum idan aka tashi daga makaranta da yamma liƙis, bayan ta san ya koma masauki, sai ta je. Can za ta yi mishi surutu ya bata abinci ta ci ta ƙoshi ta dawo gida. Masu hotel duk sun zata ƙanwarsa ce da gaske, domin haka ya gaya mata. Haka ya gaya musu, domin ita ma dai kyakkyawa ce, babu laifi. Yau Sunday da sassafe ko tashi bai yi daga bacci ba ta shirya ta tafi da kayan gida. Sanye take da atamfa maroon, riga da siket har da ɗan hijab ɗinta. Yana kwance da yamma saman gadonsa yana chatting da Basma. Saboda biki yana ta matsowa, saura wata 3, sannan saura sati ɗaya ya koma state ɗinsa. Ya gama kwangilarsa, duk da cewa yana ɗan zuwa weekend wata rana. Bugun ƙofa ya ji kamar za a ɓalla, ya ce, "Waye?" Nan kar ya hana ta shiga ta shiru, haka ya ja tsaki ya miƙe sanye da kayan baccinsa, riga da wando ruwan toka. Yana buɗewa ta faɗo ciki da gudu tana tsalle tana dariya. Harara ya watsa mata ya dawo ciki domin baya son surutu. "Ko karyawa ban yi ba na taho wajenka. Me zaki ci?" Ta ce, "Komai ma zan ci." Sa ya aka kawo mata jollof ɗin taliya, ta ji naman kaza, ga ruwa da lemo. Shi kuma ya ce a kawo mishi ƙwai da biredi mai yanka yanka. Zama yayi, ita kuma ta yi murmushi ta ce, "'Yan gayu kenan, watan kai biredi kawai da tea ya ishe ka." Abincinta ta jawo ta sa a tsakiya, ta ɗauki cokali mai yatsu ta fara ci. Duk yanda take so ta ɗibi taliya da cokali fork ta kasa. Gashi ta baje mishi a saman gado, baya so ta ɓata mishi gado. Ɗaukan fork ɗin ne ya nuna mata yanda za ta riƙa cin taliya. Ya gwada mata, idan ta ɗauka duk da haka sai ta kasa. Ɗaukowa ya gwada mata yanda bakin ta, ya ce, "Ga yanda za ki riƙa yi, ba haka ake yi ba. Za ki ɓata waje." Sai da ta gama cin taliyar shi ma ya karya ya ce, "To tashi ki tafi gida. Aiki zan yi, ba na son surutu." Nan ɗin ma sai da ya ɓata rai sannan ta tafi. "Ki tabbatar kuma idan kin je gida kin yi sallah." Ta ce, "Ai dama." Tana tafiya ya ce, "Alhamdulillahi. Ai na huta, yarinya sai sangarta da taɓara." Duk garin ko babba ya faɗa mata magana ba lallai Hamida ta ji ba. Yanzu yayi kyakkyawa Nabil shine kaɗai yake faɗa mata magana ta ji. Ummi ce ta samu Babba, saboda Babba akwai sanyin hali ba takura. Ta ce, "Ya kamata ka sa ido akan Hamida, kar ta ɗauko mana magana. Yanda yarinyar nan take gantali ba a san fa ina take zuwa ba." Suna haka sai ga Suleiman shi ma ya tsanci zancen, ya ce, "Baffa, yanda kake ƙyale yarinyar nan tana abin da ta ga dama bai dace ba. Kar ta shiga wani hali. Kuma ba na son Hamida ta lalace." Baffa ya ce, "Na san Hamida ba za ta aikata wani abu da ya saɓa wa musulunci ba. Duk da ba ta da ilimin addini, amma daidai gwargwado tana ƙoƙari. Na yarda da yanda Hamida ba ta wasa da sallah, ga addu'o'i. Insha Allah ba abin da zai faru. Ina mata kyakkyawan zato, a bi ta a hankali, yarinya ce." Ummi ce ta ce, "Wata sallar kirki Hamida ta iya? Ai dai ma gani." Suleiman ya ce, "Ummi, ki dinga faɗan alkhairi akan Hamida. Duk da ba ke kika haife ta ba a gidan nan. Amma a gaban ki ta taso, kuma haƙƙi ne a kanmu." Karima da ke wanke-wanke ta ce, "Haka ne wallahi, ga biki na saura kwana 3. Amma Hamida ba wanda ta gayyata, harkar gabanta take. Hamida ba hankali, ko ina take yawan zuwa yanzu oho." Suna kallo ta shigo ta wuce su, ba wanda ta kula, sai Babba ta ce, "Sannu Babba mai ƙaunata." Ta ƙara gaba abinta. Bayan kwana 3 haka aka gama bikin Karima. Ko ɗaya Hamida ba ta zama, tana can tana zuwa wajen Nabil. Ta ci ta ƙoshi ya ba ta kuɗi ta dawo. Saboda 1000 nan da yake bata, ana biki bata fasa zuwa makarantar ba. Har mamaki mutane suke yi. Ana gobe Nabil zai koma garin su Kaduna, Hamida ta zo ɗakin sa da yamma. Sanye da doguwar riga, da ganin 'yar kanti ce, dark blue mai kyau. Ta ɗame ta daga ƙasa, ƙasa kuma ta buɗe. Ta yi mata kyau sosai.
Ko mayafi bata yafa ba saboda rashin hankali, wani ɗan ɗankwali ne kawai ta ɗora a kanta. Nabil bai ɗauke ta a wata mai hankali ba, shi yasa yake ƙyale ta. Tana shigowa ta gan shi da riga t-shirt sai wando tirikwata. Hamida, ke ce da yamman nan? Tana dariya irin ta shashashe ta ce, wallahi ni ce, ina yini? Ya ce lafiya. Yana gefen gado yana danna waya. Ta ce na hau gadon? Ya ce ke da kike hau bacci sai yanzu ne zaki tambaye ni? Me zaki sha? Ba ni da lemo yau a firij ɗina. Hamida ta ce komai ma zan sha. To ni dai ba ni da komai sai giya ce. Ta ce la dama kana shan giya? Ya ce kaɗan, ba na sha da yawa. Ni a ƙasar waje na koya. Ta ce ba ni ma zan sha. Kin taɓa sha ne? Ta ce a'a. To ban dai taɓa sha ba, amma duk abin da kake sha ko wuta ce ai zan sha ni ma. Baki ya tafe ya ɗauko kwalbar giya a firij ɗinsa tare da tsiyaya mata ‘yar kaɗan a glass cup wanda kurɓa ɗaya ce. Ya ce iya ‘yar wannan zan baki. Ta karɓa ta ce ‘yar wannan dan Allah ƙara min. Ba zan ƙara ba. So kike ki bugu, iya wannan mata isa, maza shanye ki bani kwaf ɗina. Tunani ya lula ko me ya tuna oho sai ya fusge kwaf ɗin ya ce ba kyau. Na tuna ni ma so nake na daina. Shi kuwa kwaf guda ya cika da ita ya zauna a gefen gadon yana korawa. Hamida kamar walƙiya ta ɗauke wacce ya ƙwace. Ya ɗora ta a saman madubi. Kaɗan ta ɗan zura a harshen ta. Tana dangwalar giya a harshen ta ta saka ihu ta ce me haka zafi da ɗaci ga wani yama yama. Murmushi ya kalle ta ce ai na ce kada ki sha. Yana shan tasa hankali kwance, daga ta faki idonsa sai ta ɗan ƙara zura harshen ta da dangwala. A haka har ta shanye ta ajiye kofin tana dariya. Kallon ta ya ce sai da na ce kai ki sha, me haka baki da hankali ko? Da hankali na Yasin. Murmushi ya saki yanda take magana da shashanci. Shi kuwa ogan gama shanyewa yana sha ji shi wani iri. Saboda dama hakan ne yasa yake rage shan giya. Amma yau gashi ya sha ga kuma Hamida a kusa da shi. Miƙewa yayi sosai yana ɗan tangaɗi. Yana tunanin yanzu ya zai yi. Ai kuwa gaskiya yau zai wuce gida. Shi wallahi Abba ya cuce shi, ya ce ba zai iya wannan bokon ba. Amma gashi nan yanzu ya je ya sha hankalinsa a tashe. Shi kwata-kwata baya sha'awar ya kusanci zina. Shi yasa ya ce a yi mishi aure. Ba a hayyacinsa yake ba, wani iri yake ji. Ita kuwa Hamida kwantawa ta yi tana ji kanta yana juyawa kamar za ta kife. Faɗi take yaya kyakkyawa wayyo duniya za ta kife mun shiga uku. Mu ma Allah ya aiko mala'ika gashi nan za a kife duniya. Shikenan gashi na sha giya na shiga uku, wuta zan wuce babu gargada. Yau zan sha almudun baƙin ƙarfe. Sama ta kalla wayyo Allah na shiga uku. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allah na tuba. Allah na tuba, ya yi kalmar shahada ko za mu cika da imani. Idan ya so in mun je can a tittike mu daga baya dai ma shiga aljanna. Ina ta sa rai zan zauna a GRA aljanna, ashe ƙauyen ta zan je. Inna lillahi, yayi kyakkyawa riƙe ni. Shikenan Hamida tana ta surutu, ba ta ita yake yi ba, shi ma ta kansa yake yi. Tunani yake yi yanzu me zai yi ko zai ɗan ji dama. Kwanciya ya a gadon yana tunani, yana jin sa duk wani iri. Ita kuwa Hamida sai riƙe shi take yi, tana dan Allah yaya ka taimaka mini. Yanzu ta yaya zan je gida? Wannan riƙe shin da ta yi shi yasa yake ƙara jin sa wani iri. Cikin wannan halin Nabil ga gushewar hankali ga kuma shaiɗan yana ingiza shi suka afka cikin masha'a. Hamida saboda babu wanda yake kwaɓarta, ba wanda ya taɓa nuna mata abin da take abin nan ba daidai ba ne. Ba wanda ya taɓa nuna mata keɓewa tsakanin namiji da mace ba gaskiya ba ne. Islamiyya bata damu ta je ba, uwar riƙonta ba damuwa ta da lamarinta ba. Abu ɗaya ne da ya Ummi ba ta yi mata, ba ta cutar da ita. Amma duk abin da yake na daidai da ba daidai ba ta taɓa nuna mata ba. Shi kanshi duk da halin gushewa hankali yake ya sha mamaki ganin bata nuna mishi wani abu na cewa babu kyau ba, ta saki jiki. Shi yasa dama yake ɗaukan ta mahaukaciya ce. Sai dai lokacin da ya ankare da abin da yake ya shiga cikin tunani sosai. Nan ya fara hawaye yana na shiga uku. Ya duro daga kan gadon ya zauna a ƙasa zaman dirsha. Allah na tuba, Allah ka yafe mini. Domin tsoron Allah ne ya shige shi sosai sai istighfari yake yi. Da abin da ya faɗa sai ita ma ta faɗa. Allah na tuba, sai ita ma Hamida ta maimaita Allah ka yafe mini, astaghfirullah. Me na aikata haka? Ya dago ya kalli Hamida yadda take wani kasake da ido tana kallon shi domin dai jigata ta jigata.
Kallon ta yayi cikin ɓacin rai ce, sai da na ce ki daina shigo min ɗaki. Babu kyau mace da namiji suna keɓewa, amma shine kike zuwa mini. Yanzu kalla abin da ya faru. Me kike so na je na gaya Allah? Na yi zina da kaina. Ya dafe goshinsa, sai ga hawaye na bin kumatun Nabil. Hamida ce ta yunkura za ta tashi amma ta kasa saboda ta yi laushi sosai. A hankali ta ce, ba dai wannan abin da kai mun ba kyau ba. Wani haushi ta ba Nabil, ya kalle ta kawai tunda ita ta ja masa. Yanzu yaya, kar dai a ce wannan abin da muka yi shine zinar da na ji ana faɗa a Islamiyya wata rana idan an kora ni makaranta. Ka faɗa min na sani, wai babu kyau Allah ya hana? Kar da duk bala'in da na ji ana yi wa mazinaci a lahira shine zai hau kanmu. Illar jahilci kenan, ga abin da ake cewa ki je makaranta amma kin ki yarda. Ai ga irin ta nan. Da kina da hankali ai ko a ƙawayenki za ki je a makaranta. Hamida ce ta zaro ido inda yake mata masifa. Ya ce, idan Allah ya yafe mana, ke nake ji yanda na lalata miki rayuwa. Ashe dama baki san komai ba. Hamida hankalinta kwance ta ce, in dai dan tani ne yayi kyakkyawa, kar ka damu, wallahi na yafe maka. Ko menene ba komai, kar ka damu, ko ma menene ba matsala. Da sauri ya kalle ta, ya zaci za ta ce ta tsane, sai ya ji akasin haka kuma ko a jikinta sai ya dinga jin sanyi kaɗan. A hankali shi ma ya ce, tashi to ki yi wanka. Kin iya wankan da ina fata? Ta ce, na iya, Karima ta koya min wata 3 da na fara period. Kawai ka taimaka mani ka kai min ruwan in tafi gida, kar dare ya Suleiman ya min doka. Shi ya taimaka mata ya tasar da ita zaune, ya kai mata ruwan banɗaki. Yana kallon ta cikin sakin baki da mamakin wannan wace irin yarinya ce. Gabaki ɗaya tsoron Allah ya shige shi, istighfari yake yi. A haka ta yi wankan ta fito. Lambar wayarsa ya rubuta ya bata, ya ce, gashi, ko da wani abu zai taso sai ki kira ni a waya. Ya zaro kuɗi 10,000 ya bata, ya ce, gashi ki siyi wani abu. Kin karɓa ce ta ce, wanda kake bani kullum ma ya isa. Sun ishe ni, kar ka ce don kayi min wannan abun za ka bani kuɗi. Sai dai mu tuba ga Allah kawai, mu kuma jira yanda wala kiri zai jibge mu. Daga haka ta buɗe ƙofa ta tafi gida, tana tafiya kamar wata wacce kwai ya fashewa a ciki, saboda ba kamar yadda take tafiya kullum ba. Shi kuwa wanka ya ɗauro alwala ya fara nafila yana tuba. Hamida haka ta karasa gida, ko sallama ba ta yi ba, ta iske Suleiman da Baffa suna maganar ina ta shiga. Suka ga ta shigo wata saka kau da ita. Tafiyar da take yi kamar wata wacce aka yi shayi. Suleiman ne ya ce, ina kika je don ubanki? Da sauri ta ce, ba inda na je, daga gidan Sakina. Bata saba ƙarya ba yasa ta daburburce. Ya ce, Baffa, yanda yarinyar nan take magana ban yarda da ita ba. Baffa ya ce, na yarda da ke Hamida, amma ban da yau. Me yasa miki na ga tafiyar ki haka? Faduwa ne na biye kafata. Nan take Baffa ya ce, to za a siyo magani kin ji, sannu. Amma duk da haka dai bai yarda ba. Suleiman zai yi magana ce, ƙyale ta, a dinga binta a sannu. Yarinya ce. Yar ɗan uwana ce, bana son na ci amanarsa wajen gallazawa jininsa, insha Allah ba abin da zai faru da Hamida. Suleiman bayan da ya iya haka ya wuce. Nabil kuwa a ransa ya tabbatar shi da wannan ƙauyen har abada ba zai sake zuwa ba. Kowace kwangila ce za a bashi ba zai karɓa ba. In dai a ƙauye ne. Baya fata ya sake haɗuwa da Hamida. Da sassafe ya haɗa nasa ya nasa ya bi jirgi sai Kaduna. Motar ma direba ya kira ya zo ya ɗaukar masa ita. Yana dawowa Basma ta zo gidan, za ta yi sati 3 saboda za ta fi ganin shi kullum. Ta sake sace zuciyarsa, ta ƙara dasa ƙaunarta a wajen Nabil. Sannan za su fi shan soyayyarsu. Nabil ya san da zuwanta kafin ya dawo tana gidan, shi ma ya san yayi missing ɗinta. Ita yake da burin ya gani. Ya ma manta da wata Hamida. Baya so ko kaɗan ya riƙa tuno ta a rayuwar shi. Tunda ya dawo ya manta da wata zancen Hamida da abin da ya faru a gare sunan garin ma baya son ji. Kawai ya koma ofis ɗinsa da aiki, sai kuma soyayyarsa da suke zubawa shi da Basma matar da zai aura, wacce saura wata 4 bikin su. Yau weekend ba inda Nabil ya fita, mami ta ba su waje a falo shi da Basma suna hira. Basma tana ta wani yanga tana iya yi. Cewa ta yi, baby, baka bani labarin ƙauye ba, irin yanda yanayin yake da mutane da dai sauransu. Hun kawai Nabil ya ce baya son magana. Please mana kai mini magana. Tana ɗan murmushi ya ce, garin ba daɗi, bana ƙaunarsa, bana son koma har abada. Baki ga hotel ɗin da nake manage ba. Babu daɗi, ga nisa, sannan ban yi aboki ko ɗaya ba. Ba ni da kowa a can, ni kaɗai ne rayuwata. Sai yara na kuma duk mun dawo da su.
Basma tana dariya ta ce, ai shi yasa na tsani ƙauye da mutanen ƙauye sam. Ko kaɗan ba su yi ba. Sorry, na ji tausayin ka baby, ka sha wahala. Hirarsu suke yi duk da Abba baya son auren nan da Nabil zai yi. Amma tun da ya ga Basma 'yar boko ce har da digiri ya ɗan ji sanyi. Baya son haɗa alaka da mara ilimi wanda bai yi digiri ba. Son samu ɗansa ya auri mai PhD ko masters. Ya raina digiri ya ce ai na kowa ne, ya zama gama gari. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.